أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan cibar mai girma mai albarka, wanda muka ci gaba da fito da manya-manyan asirai fitattu mujarrabai gwadaddu wa'anda aka gwada aka tabbatar. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. 'Yan uwa, ina 'yan kasuwa wa'anda suke ba su da jama'a, suke buƙatan jama'a a wurin kasuwancinsu. 'Yan uwa, ina wa'anda suke buƙatan jama'a akan harkokinsu na rayuwa. Eh, ƙwarai da gaske wannan sirri ne game da neman jama'a. In dai jama'a kake nema, ina ɗan siyasa, ina 'yar siyasa, ina ɗan majalisa, ina 'yar majalisa, ina ciyama, ina kamsila. To ga sirri alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sirri ne mai ƙarfi, sirri na gwadajjen sirri na ƙad shagafaha hubba, ƙad shagafaha hubba. Wannan sirri ne, fitaccen sirri ne, gwadajje ne a duniyan nan. Sirri ne wanda mashahurin sirri ne a duniya, ko in ce mashahurin sirri ne na farin jini a cikin Alƙur'ani mai girma, a Suratul Yusufa. Mashahurin sirri ne fitacce gwadajje wanda muna amfani da shi, mun jarraba, mun gani, mun san amfaninsa, ya sa muka fito wa al'umma da shi saboda su ma su jarraba su gani, wa'anda suke buƙatan jama'a a gurin kasuwancinsu babu. To fa ga sirri har gida, maganin jama'a insha Allah. To alhamdulillah, ana samun tawdan miski da ma'ul wardi, tawdan ma'ul wardi, tawdan za'afaran ake ce mata dai kawai. Tunda ma ana sai da ita a kasuwa ne. Saboda tambaya da Allah 'yan uwa a rinƙa saurara, fahimta sosai. Eh, ka ba da ƙwaƙwalwa da nazari ka fahimci abin da muka gaya, saboda yawan tambayoyin kusan ba shi da amfani bayanin da muke yi. In dai za a yi bayani a zo ana ta tambayoyi wanda ka rasa, mutum ka rasa daga wane jeji ya fito saboda tsabar rashin ganewa. Ƙwarai da gaske. To amma duk da haka muna ta haƙuri da al'umma ana amsa tambayar insha Allah, hakan ma duk cikin samun jama'a ne. To muna godiya da fatan alkhairi. To wannan sirrin aka samu wannan tawadar ana zama ɗaya. Eh, shi wannan sirri tabbas in za a rubuta shi ana zama a kan dutse ne. Eh, ƙwarai da gaske ana zama a kan dutse. Eh, ƙwarai da gaske ake rubuta shi ƙafa 1000. Ƙafa 1000 za ka rubuta shi, ana wanke shi da ruwan zamzam ana sha. Ranar Lahadi ake rubutawa. Ƙafa 1000 rana ɗaya. Eh, insha Allah wannan ba zai zama abin wahala ba. Ranar Lahadi ake rubuta shi ƙafa 1000, a wanke shi da ruwan zamzam. To alhamdulillah, wannan sirri na mashahurin sirri, ana zama a kan dutse ne ana rubuta wannan sirri ƙafa 1000 insha Allahu. Da zaran ka rubuta ƙafa 1000 za ka wanke shi da ruwan zamzam ɗin, eh, insha Allahu sai a tafi da shi kuma a sha. Ranar Lahadi ake rubutun kuma ranar Lahadin ake sha. Eh, insha Allahu. Sirri ne na kasuwa. Eh, sanda za ka sha wannan sirri, ka yi addu'a ka ga buƙatar ka game da jama'a dai. In dai jama'a kake buƙata, zance ya ƙare. Allah Ubangiji ya datar da mu 'yan uwa, muna nan ko muna ci gaba da fito muku manya-manyan asirai. Mun ga subscribers fa ya tsaya. To yana da kyau mu a ci gaba, duk wanda ya ga bidiyon mai tabbatar ya danna mana liking, ya mana subscribers kafin ya saurari bidiyo dai, dan ko bayan ya saurari bidiyo don ya ƙara zaburar da mu a cikin wannan al'amari da muke yi. Saboda Allah da Annabi muka ga kuna sauraron mu, kuna yawan bibiya, to kun ga mu ma za mu fi jin ƙwarin gwiwa na ci gaba da fito muku asirai na mujarrabai, eh, wanda suke mashahuran sirrika ne. Amma ba kwa bibiya, ba kwa yin subscribers ko malam ai kaga ba kanta. Eh. To don haka 'yan uwa muna muku gaisuwa da fatan alkhairi maza da mata wanda ya ji wannan sirri. To insha Allahu a ci gaba da bibiyan mu, ana mana subscribers insha Allahu, ana sharing ɗin bidiyoyin mu. Za ku ji abin da ma ba ku tunani ba, za mu fito muku da shi a wannan gida, don wannan fage ne na wannan lokacin ne na neman jama'a ne, saboda ga siyasa ga kasuwanci kuma. Tunda za mu shiga sabon shekara, Allah ya sa mu shiga a sa'a saboda Annabi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.